Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, kola, sunanka daga na ke kira?
Sunana Abdulaziz Salisu Abubakar daga Suleja.
To, Malam Abdulaziz, duniya na saulara. Wani ɓangare?
Yawa, insha Allah. Ni ina ɓangaren waɗanda suke bin Alkur'ani shi kaɗai a matsayin manhaji da shari'a.
Ikon Allah. Kitabu littafin Allah, muna jin ka, duniya na sauraron ka.
Na'am.
Gaskiya ne. Ni ina da magana ko in ce tambaya guda biyu, sannan kuma ina da ɗan wata gaba da zan yi tambayi akan ta, dan ba zan ce gyara ba, dan na san ban yi karatun da zan gyara wa malam karatu ba.
To, na'am.
Magana ta farko, a tattaunawa da malam suka yi da wancan bawan Allah da na ji, malam ya ce a larabcin Qur'ani in aka ce wato nisa'ihim, wato aka idafar mataye zuwa ga lamiri ko suna, to ya ce ana nufin matan aure ne.
Wasu Shine asali.
Haka malam ya faɗa ko? Na'am?
Shine asali ƙwarai kuwa.
Eh to malam yanzu ka ce amma da ba haka faɗa ba.
Domin shine Shi haka ne, haka ne, nisa'ukum harsul lakum. Gata nan.
Yawa, a cikin Alqur'ani gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Nur ne ina ganin, inda yake cewa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa liyadhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna ila akhir qawlihi
Aw nisa'ihin. Aw nisa'ihinna.
Aw bani akhaihinna. Gashi Allah madaukakin sarki ya ɗauki lamirin matan ya kuma gina su zuwa ga mata, wanda mun sani cewa mace ba wata.
Mace ba ta mace.
Na'am.
To a nan ai abin da ake nufi mata musulmai.
To alhamdulillah.
Domin almuslimu akul muslim, da haka za a iya dingina maka abu, amma ga nisa'ukum harsul lakum nan a fili. Nisa'ukum harsul lakum nan ana nufin mata matanku na aure ko kuma mata ƴan uwanku.
Eh, zai ɗauki hakan kenan, zai ɗauki hakan bare ma kuwa.
Ai ba ma fuska da wannan ne kaɗai, ba wata fuska ta biyu. Yanzu ana cewa matarka iyayarka gonarka ce, ko ƙanwarka gonarka ce, ko kuma matarka ta aure ita ce gonarka.
Eh, abin da nake so in ce ba shine idan aka yi idafar mataye zuwa ga lamiri ko kuma zuwa ga suna, wato yakan
In sunan nan na maza ne matan aure ake nufi, in sunan mace ne ‘yar uwarta mace ake nufi, domin mace ai ba ta auren mace.
Eh, dan sauraron malam, dan sauraron malam.
To.
Idan aka ce matayenku ko aka ce aka ma ambaci su, wato masu matayen, yakan zama matan mai, yakan kuma zama matanku na aure, kamar yadda wata ayat da ka jawo nisa kuma har lakum, wannan kaga kan za mu ce wato matan aure ne ake nufi a wannan gurin. Amma kamar da Allah ke ya atina al-fahishata min nisaikum, shi ma a wannan musulmi ake nufi, domin ba a nuna cewa wai matan ku ne na aure ko wani abu da yake kama da wannan ba. In dai malam ya yarda da cewa wannan aure nisa'ihin da ya yarda matan musulmi ake nufi, to wancan ma dole musulmi ake.
A'a, akwai bambanci wajen guda biyu. Wajen guda biyu suna da bambanci. Yanzu kai a matsayinka na namiji, kana ji na?
Na'am.
Yanzu kai a matsayinka namiji sai na ce matarka, yanzu wa nake nufi?
Kaga matata kenan wacce nake aura.
To yanzu idan mace ce sai na ce matarki, me nake nufi?
To ai ba a faɗa ma malam, ba a faɗa.
An faɗa a suratul Nuri mana, au nisa'ihinna. A suratul Nuri an faɗa au nisa'ihinna. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن.
Na'am.
Ai ana jingina wa mace mace, amma a musulunci an jingina wa mace mace ana nufin ‘yar uwarta, amma an jingina wa namiji mace ana nufin matarsa ta aure. In uwarsa ce za a ce ummuka, in ‘yar uwarsa ce za a ce ukutuka.
Eh, akar makalla. Tsakani da Allah ana cewa matarki.
Gashi nan matan ku mata, au nisa'ihinna, fassara mun wajen au nisa'ihinna. Sai dai ka ce mata ƴan uwanku ko mata ƴan uwansu.
Yau to ka Matan akar makalla, dan saurara, matarki daban fa, matan
A Mace ‘yar uwarki za a ce, mace ‘yar uwarki, in dai mace ce aka jingina mata mace, sai dai a ce ‘yar uwarki.
To kaga yawa idan lamiri ne, kaga idan guda ɗaya za a yi magana akan ta lamiri to
Kamar namiji ne in aka ce mutumin ka, me ake nufi?
Shi kwata-kwata a cikin Hausa kun babu shi ma a cikin Larabcin ba.
Akwai a Larabci, gashi a Qur'ani, au nisa'ihinna. Fassara min au nisa'ihinna da Hausan ji.
Eh, to yanzu dai magana da nake son faɗa dai a ƙarshe, Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu
A'a, ka fassara min au nisa'ihinna.
Sai ce wani
Me au nisa'ihinna take nufi?
Matan muminai. Da matan muminai. Saboda haka ita ma wancan aya da Allah ya ce wallati
A malam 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 bari mu saya gaban ga a wuce shi daki daki.
Na'am.